Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci a cikin taskar taku wacce aka fi sani da Taskar Al'umma, wacce aka ƙirƙire ta domin ku, ku al'umma. Da fatan za ku gyara zama ku ji yadda ta kaya a wajen wani award da aka kira shi da Fresh Award, wanda aka yi a jihar Kano a Najeriya, a Film House da ke wato Shoprite. Al'amarin ya ba mutane matuƙar mamaki, domin ana ganin cewa wato wannan adawa, ko kuma a ce wannan rashin jituwa da ke tsakanin jarumi Ali Nuhu da mawaƙi Nura M Inuwa ta kau tuntuni. Amma ashe abin wasu suka fassara shi da ba haka ba ne, domin wannan award ɗin da aka gabatar ya ƙara tabbatar da wani al'amari cewa fa har yanzu tsuguno ba ta ƙare ba. Amma dai ku gyara zama ku kuma saurare mu da kyau domin jin yadda al'amarin ya kasance a wajen wannan gabatar da lambar girma na award ga wayannan jarumai na Kannywood.
Yake haske mata maza marasa adadi.
Wannan award ɗin dai da aka gabatar da shi, wato kuma wanda aka yi masa lakabi da Fresh Award 2020, wanda aka gabatar da shi a Najeriya kuma a jihar Kano a cikin Shoprite, wato Film House, gurin da ake haska fina-finai. Wannan award ɗin dai ya bar baya ga kura, musamman ga masoyan mawaƙi Nura M Inuwa da kuma masoyan jarumi Ali Nuhu, yayin da kuma 'yan baruwa na 'yan tsaka-tsaki suke tofa albarkacin bakinsu a bisa abin da idanunsu ya gane musu ko kuma kunnensu ya je musu a wajen wannan gagarumin award da aka gabatar, wanda shi ma Nura M Inuwa da jarumi Ali Nuhu duk sun kasance cikin waɗanda za a ba award, wanda wannan award na 'yan Kannywood ne, wanda ya shafi masu riƙe kyamara da wanda suke directing, wato suke ba da umarni, da waɗanda suke shiryawa, da kuma jarumai da suke fitowa a ciki. Dukkan dai 'yan cikin fina-finai da kuma 'yan bayan fage duk an tsakulo su domin ba su wannan lambar girma. Amma akwai abin da ya sa al'amarin ya canza salo, wato kallo ya koma sama, domin idan manya suna rigima to fa mu namu ido ne. Ga zahirin abin da ya faru.
Shi lokaci kowa na tare da nasa, ba wai ba.
A yadda majiyarmu ta rawaito mana daga kuma wasu majiyoyin shine, a lokacin da aka zo ana gabatar da wannan taro, kowa yana cikin nishaɗi da farin ciki ba tare da samun matsala ko wani tinja-tinja ba. Haka zalika har aka kira dukkan wayannan jarumai wato da suke gurin, aka ba wasu su daga ciki wannan lambar girma. Yayin da jarumi Ali Nuhu yake zaune, sai aka kirawo mawaƙi Nura M Inuwa domin karɓar tashi lambar girma. A lokacin da Nura M Inuwa ya zo, to a ƙa'idar wannan al'ada, kafin a baka award sai ka nishaɗantar da mutane da abin da aka zo da shi, imma waƙa ce, imma wani wasa ne na drama da dai ko wani bayanai, akan baka wannan dama. A bayanai ka yi bayani, haka zalika a waƙa ka yi waƙa, haka a wasan kwaikwayo ko da na barkwanci ne ka nuna shi a zahiri a wannan fage. To hakan ne yasa aka ba mawaƙi Nura M Inuwa, kafin a gabatar da award ɗin gare shi, wato damar yayi wani abu. Shikenan Nura M Inuwa sai ya buƙaci a sa masa waƙarsa wacce take take da suna Mai Laya ga Mai Zamani. Nan take ya fara wannan waƙa, wadda take mutane da yawa suke zargin tunanin cewa kalaman wannan waƙar tamkar da jarumi Ali Nuhu ake, tamkar da jarumin Kannywood, da King of Kannywood, wato tamkar da shi ake. Hakan ne ya saka ana cikin wannan waƙa dai sai muka ga jarumi Ali Nuhu ya miƙe da 'yan tawagarsa sun bi shi a baya, wato sun fuskanci bakin ƙofar fita daga wajen wannan taro, duk da kasancewar ba a zo kansa a wajen ba da wannan lambar girma ba. Hakan ce ta saka wa'inda wato suke shirya wannan shirye-shirye hankalinsu ya karkata zuwa gare shi, suka je da kyar da goshi aka sa jarumi Ali Nuhu ya dawo mazauninsa ya zauna. Daga nan ne mutane suke ta faman tofa albarkacin bakinsu, ganin cewa watakila waƙar da Nura M Inuwa ya hauce ta ɓata masa rai, ko kuma tsohuwar adawa ce ta motsa. To kuma dai za mu so mu ji.